Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shiri na musamman na tattaunawa kai tsaye da Tarihi TV. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, muna tare da ɗan uwa abokin aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Aminu Abdullahi Ibrahim.
Sai kuma ni Maude Rabi'u Gwadabe. To alhamdulillahi, Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu. Wannan shiri ne kamar yadda kuka sani kuke bibiyan mu. Shiri ne da muke tattaunawa da ku game da shirye-shiryen da muke kawo muku na tarihi a Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok. A cikin ikon Allah, alhamdulillahi, to kamar saƙo ne ya fara shigowa, masu kiran waya ku ɗan yi haƙuri tukunna, in Allah ya yarda za a buɗe layukan waya da za ku kira. Alhamdulillah, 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 muna samun nasarori tare da ku da kuke ci gaba da bibiyan mu. Daga ɓangaren mu, wannan abu da muka ɗauko na tarihin Najeriya na shekara 100 daga 1900 daidai zuwa 1999, kawo yanzu mun kai har zuwa shekara ta 1914. Idan Allah ya kai mu kuma ranar Asabar mai zuwa shine za mu sa muku 1915. Kamar yadda kuka gani, a 1914 an shiga yaƙin duniya, kuma mun fara ganin yadda yaƙin duniyan nan ya shafi Najeriya da kuma yadda har aka fara amfani da damar ana yi wa Turawa tawaye. In kuka biyo mu a shekara ta 1915, za ku ga an ci gaba, ana ci gaba da yaƙin duniya, tunda shekaru 4 aka kwashe ana wannan yaƙi. Baya ga wannan kuma, mu a nan Najeriya, bayan ci gaba da yaƙi, an ci gaba da samun hatsaniya da ba a rasa ba, da akwai sarakuna a lardin Sokoto da suka rasu a wannan shekara, da sarkin musulmi da sarkin Gwandu da sarkin Argungu. To a case ɗin sarkin Gwandu, in kuka biyo mu za ku ji irin balahirar da aka samu. Sannan kuma a shekarar ne aka fara ba da ruwan famfo a Najeriya. To kuma kamar ko da yaushe dai irin abubuwan nan, za ku ga cewa duk wani abu na ci gaba a Najeriya, Turawa suna farawa da Legas ne. Don haka a Legas ne aka fara. Kamar yadda na faɗa tun asali, muna maraba da wayoyinku, kuma za ku iya ci gaba da turo mana saƙo, kuma za mu ɗauki saƙonninku ko a Facebook ko a YouTube ko ta TikTok. To Aminu, da wanne za mu fara?
Akwai saƙonni ma da aka tutturo. Ina ga tun gabanin ma wato mu fara gabatar da shirin. Ko za mu iya cewa saƙonni ne da aka turo wasu kusan kwanaki 2, wasu kwanaki 3 da suka gabata.
To kamar ta ina kenan aka turo?
To ta shafinmu na WhatsApp aka turo. Akwai
To bi ma'ana masu kallo, kuma kuna iya turo saƙo ta WhatsApp kenan?
Eh, kamar idan suna da tambaya ko kuma wani tsokaci, za su iya turowa ta shafin WhatsApp a lambar waya 09077903041.
kuna da
Wannan lambar, duk lokacin da suke da wani abu ko tsokaci ko tambaya dangane da shirye-shiryen Tarihi TV, mutum zai iya turo saƙon kwarta kwana ko kuma ya biyo mu ta shafin WhatsApp ya turo saƙonninsa a wannan gaɓar. Akwai wani saƙo da ya shigo, ya ce, "Assalamu alaikum Tarihi TV, da fatan kuna lafiya. Sunana Alhaji Baba Yaro daga New York, New Jersey State, USA America."
Anya, duba dai da kyau.
To dai gashi nan har voice ya turo mana.
A ka ce daga New Jersey State, to New York daban, New Jersey daban.
So haka dai saƙon ya turo shi, ban sani ba ko saurin rubutu ne ya sa ya turo shi a haka.
Ok, yawwa, daga dai birnin Newark.
So daga nan Daga nan ya turo saƙon, ya ce yana mana fatan alkhairi kuma yana bibiyan mu a koda yaushe.
ba New York ba. To muna godiya ma ɗan America.
Alhaji Baba Yaro ba.
To Alhaji Baba Yaro, muna godiya da wannan fatan alheri da kake mana.
So akwai wani saƙon shi ma da ya shigo, ya ce, don Allah Tarihi TV, idan dama ta samu, ina son a bani cikakken tarihin Muammar Gaddafi da kuma tarihin ruwan da ya jawo daga wata ƙasa zuwa Libya, daga wace wato daga wacce ke kasancewa tana sauraro, wato daga wanda yake kasancewa da ku a koda yaushe, Yakubu Laminu, unguwar Tashan Kano. To wannan dai saƙon ne, rubutun ne dai gashi nan gashi.
To Yakubu Laminu, kana neman tarihin shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi da kuma wani ruwa da ka ce ya jawo. To gaskiya ban san komai ba akan wani ruwa da ya jawo, sai dai in Allah ya yarda tunda ka buƙata, ka ci gaba da bibiyan mu, za mu nemi masana da suka san wannan tarihi, Mu nemo maka kuma mu gabatar.
Akwai wani saƙo ya ce ina neman ƙarin bayani game da firimiyoyin Najeriya da aka yi a jamhuriya ta farko.
To, firimiya za ka ce shi ne kamar shugaban gwamnati kenan a mataki na jiha. Wato kamar ya saɓa da tsarin da muke a yanzu. Yanzu muna da gwamnoni ne, to a lokacin akwai gwamna, akwai firimiya. Shi gwamna shi ne kamar shugaba ne, za a ce akan ce ceremonial, shugaba ne na biki, ko kuma idan za ka ɗan yi abin nan ka ce shugaba na je ka na yi ka. Akwai kuma shugaban gwamnati wanda shi ke tafiyar da gwamnati, shi ne firimiya. To akwai jihohi da fari, kaga jihohi ne guda uku muke da su a Najeriya. Akwai jihar Arewa, akwai jihar Gabas, akwai jihar Yamma. Firimiyan jihar Arewa na farko kuma cikin ikon Allah na ƙarshe, wato firimiya ɗaya tilo da aka yi a jihar Arewa, shi ne Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. A jihar Yamma firimiyan farko shi ne Chief Obafemi Awolowo. A jihar Gabas firimiya na farko shi ne Dr. Nnamdi Azikiwe. To amma lokacin da aka zo, wannan ina magana ne ta 1954 kenan, sanda aka fara yin firimiyoyi. Amma lokacin da za a ba da mulkin kai shekarar 1959 da aka yi zaɓe, sai su waɗannan da firimiya na Gabas da firimiya na Yamma sai suka nemi su tafi gwamnatin tarayya saboda ko za su samu su zama firayim minista. Wannan ya sa firimiyan nan na Gabas, Nnamdi Azikiwe, ya sauka, sai ya bar wa Dr. Michael Okpara, shi ya ci gaba da riƙe firimiya na jihar Gabas har zuwa 1966 lokacin da aka yi juyin mulki. Firimiyan jihar Yamma, Obafemi Awolowo, shi ma ya sauka daga mulki, shi ma ya tafi ta matsayin tarayya. Sai ya zama cewa ya bar wa mataimakinsa Ladoke Akintola. Samuel Ladoke Akintola, sai ya zama shi ne firimiyan jihar Yamma har zuwa 1966. Duk waɗannan sun tafi ne suna fatan cewa jam'iyyarsu in ta yi nasara a zaɓen tarayya za su zama su ne firaministan Najeriya. Shi firimiyan da ya ƙi sauka, wato firimiyan jihar Arewa, ya zauna a nan, kuma sai ya zama cewa jam'iyyarsa ita ce ta yi nasara a tarayya. Da haka mataimakinsa da ya tura Legas, Alhaji Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, sai ya zama shi kuma shine firaministan Najeriya baki ɗaya. Amma daga baya ana cikin wannan jamhuriyar sai kuma aka zo aka ɗauki jihar Yamma sai aka raba ta biyu, aka ba akwai jihar Yamma, aka fidda kuma jihar Yamma ta tsakiya, wato jihar Midwest. To wannan shi kuma firimiyan ta shine Sir Dennis Osadebay. Shi ma shine kaɗai ya riƙe wannan firimiya ɗin har zuwa lokacin da aka yi juyin mulki, sojoji suka karɓa.
To wannan shi ne za a ce amsar
Ga amsar ta.
Akwai wani saƙon shi ma da ya shigo daga mai sauraron mu, ya ce, "Assalam tashar Tarihi TV, sunana Ahmad Musa. Don Allah ina so in san a wace shekara ne layin dogo ya isa Yadin Buni, jihar Yobe." So
Ban sani ba. Ban sani ba. Sai dai a ci gaba da abin da ka tara gaba, ka aiko da tambaya a laluba.
Wannan ya ce babban abin mamaki shine mutanen kudu sun fi kowa yi wa Turawa tawaye, amma yau sun fi kowa yi wa Turawa biyayya. To abin tambaya ta shine me Turawa suka ba su suka zama masu wato masoyansu a yanzu? Daga Abdullahi Lawan.
To, wannan tambayar taka akwai sarƙaƙiya saboda da akwai hukunce-hukunce da ka riga ka zartar. A mutanen kudu kace sun fi yi wa Turawa tawaye. Eh, kusan haka ne. A mutanen kudu, musamman abin da ya shafi a jihar Gabas, wato kudu maso gabashin Najeriya, sun fi yin tawaye ga Turawa, amma ba su kaɗai ba. A arewa ma, arewa ta tsakiya, sun yi wa Turawa tawaye. Kenan dukkan waɗanda ba a saba yi musu mulkin mallaka ba, dukkan ƙasashen da daman babu shugaba guda ɗaya mai cikakken iko, ya zama cewa al'umma suna zaune suna tsarin shugabanci da yake mai siffa, ko da bai zama cikakken dimokuraɗiyya ba, amma dai cewa kowa yana kusan cin gashin kansa, to waɗannan su ne suka wahal da Turawa. Saɓanin Irin arewa ɓangaren da suke tare da masarautu, in aka cire sarki, duk sarkin da aka mayar shi kenan, mutane suna kallon sa, ba su ma san Turawa suke bi ba, su a ɗaukar su sarki suke bi. Kuma sarkin nan an ɗauko daga wannan gidan sarauta a mafi yawan lokuta, wani sai ka tarar ƙanin wancan sarkin ne ko ɗan wancan sarkin. Daman can in ma Turawan ba su zo ba, ana sa ran in wannan ya rasu wannan ne zai gaje shi. Da haka dan an tuɓe wannan an mayar da wannan, sai komai ya ci gaba. Amma su wuraren da ba su da sarauta sai ba a yi haka ba. To gaba ta biyu kuma sai ka ce yanzu sun fi soyayya da Turawa. To kaga ban san da wane ma'auni ka auna ba har ka gane cewa waye ya fi son Turawa ko wa fi biyayya ga Turawa, ta wane tsari, ta wane siga. Amma idan ana zancen cewa da akwai mutanen da suke kudancin Najeriya waɗanda ake ganin cewa ɗabi'unsu da halayensu sun fi kamanceceniya da na ƙasashen Turai, to ina ga wannan ba abun mamaki ba ne saboda abin da ya shafi kamar addini. Mutumin da ya zo ya karɓi addini daga hannun Turawa, wato suka karɓi addinin Kirista, to kaga zai zama cewa abubuwa da yawa nasu za su iya zama ɗaya.
To wayannan su ne kusan saƙonnin da suka shigo.
So ina ga sai a buɗe layi. Dan na ji har wani ya fara kiran waya.
Na masu kiran waya ba.
Sai mu ji masu kira.
To, Lambar da za a iya kiran mu kai tsaye ta ita ce 09077903041, 09077903041 ita ce lambar da za a iya kiran mu kai tsaye a daidai wannan lokaci da muke kawo shiri daga nan Tarihi TV. Ga wani kiran ya shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ina magana da Abdulbasit Muhammad wajen daga Katsina Bakori Local Government.
To Malam Abdulbasit, barka da mun yini lafiya.
Yana da yau da network ɗin naku ya ƙi tsayawa guri ɗaya. Mun kasa samun ku da ya hau sai ya sauka ta gudu, da ya hau sai ya sauka.
To subhanallah, yanzu gashi Allah ya yi. Muna jin ka mu dai yanzu.
Da zai wuce minti 3 sai ya sauka sai ya dawo.
To yanzu dai
Ya shigo yau na shigo da tambaya ne.
To Allah ya sa na sani.
To, ina so in fahimci Hassan Usman Katsina. A wani lokaci ne ya yi fice kuma wanne mukami ne ya riƙe a arewacin Najeriya?
To madalla. To ka saurara za ka ji amsarka insha Allah. Janar Hassan Usman Katsina, Ciroman Katsina, ɗa ga Sarkin Katsina, shi soja ne wanda lokacin da aka yi juyin mulki na farko a Najeriya, lokacin da aka ce Sardauna, shi ne ya zama gwamna na jihar Arewa. Don haka za ka ce shi kaɗai ne wanda ya yi gwamnan Arewa a mulkin soja. Domin a wannan gwamnatin kuma sai ya zama daga baya an zo an rarraba jihohi. An yi to lokacin da yake gwamnan jihar Arewa, zamanin Aguiyi Ironsi kenan. Lokacin da aka yi juyin mulki na ɗaukar fansa bayan wata 6 da wancan juyin mulki na farko, Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa, sai ya zama shi kuma an ɗaga likafarsa. Tunda an rarraba jihohin, ya zama cewa shi ba gwamna ba ne a jihar Arewa, sai kuma ya koma a babban hafsa a fadar shugaban ƙasa. So tsawon lokacin da aka yi yaƙin basasa yana tare da shugaban ƙasa a Legas, yana a matsayin kamar za ka ce daidai yake da muƙamin kamar mataimakin shugaban ƙasa kenan. So bayan nan ne kuma kafin dai gwamnatin Gowon ta ƙare kuma ya ritaya ya koma gida har zuwa sanda Allah ya karɓi rayuwarsa.
Wato shi bai yi shugaban ƙasa ba kenan.
A'a, bai yi shugaban ƙasa ba.
So amma akwai wasu suna cewa ko a kurkuku ya rasu?
A'a.
Okay.
Hassan Usman Katsina?
Hassan Usman Katsina.
A'a, ba Yawwa, a'a, shi daga baya ne, ai ba sa'annin juna ba ne ba.
Shehu Musa ne kenan.
Shi dai kawai dai Hassan Usman Katsina shine wanda aka yi faɗi a kansa ko? Malaman wannan mawaƙi yana cewa malaman Katsina sun ka faɗi cikin 'ya'yan Sarki Shehu akwai mai riƙe Najeriya ya dawo ya yi sarauta. Hassan ka riƙe Najeriya saura ka yi sarauta, babban jigo sadauki. To Shi ne to riƙe Najeriya shi ne da ya kai mataimakin shugaban ƙasa. Ya daga baya kuma ya dawo Ciroman Katsina. Shi maroƙin ba mamaki yana lissafa cewa inda rabo zai zama sarkin Katsina. To Allah bai ƙaddara ba kuma ya yi sarautar Katsina.
To, network ne dai har yanzu yake ɗan ba mu matsala.
Eh, da alamar haka ga wani saƙo da aka turo ta YouTube. Muhammad Ali Usman yana cewa kun canza mana tsarin ba da tarihin ku, kun mai da shi kamar na. To Muhammad Ali Usman, idan muna tare zan so kai bayani filla-filla. A wane abu ne kake ganin an canza, wanne ne kuma za a koma irin wanne ne na daɗin da kake sa a koma?
a ci gaba da To, lambar wayar dai da za ku iya kiran mu kamar yadda muke kasancewa da ku kai tsaye a shafukanmu na Facebook da YouTube da kuma TikTok ita ce 0907790 4 to 3041, 09077903041. Akwai saƙonni da su suka shigo na fatan alkhairi. Muhammad Yusuf ya ce ina muku fatan alkhairi. Akwai Ken Abdul ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka.
Muna godiya ƙwarai ƙwarai.
Akwai Mujahid Abdullahi Ɗandago ya ce Allah ya kai mu lokacin. To ga lokacin nan dai. Sai wani IS Haq Usman ya ce Allah ya taimake ku ya dafa muku, muna jin daɗin shirye-shiryenku. Akwai wanda ya ce to ina muku fatan alkhairi daga Mustapha Usman Sharaɗa. So ga saƙonnin nan dai suna ta
To daidai masu fatan alheri, muna godiya kuma muna neman afuwa kasancewar network ɗin da muke amfani da shi yana ta sauka, sai ya katse sai ya dawo, sai ya katse sai ya dawo. Yanzu ma ni a wajena kamar ya ɗan yi doguwar katsewa.
Ya yi doguwar suma. To a gai saƙonnin dai na fatan alkhairi da suke ta daɗa shishigowa. A daidai wannan gaɓar ina ga za mu je ga wato shirin a rana irin ta yau da muke kawo wa masu kallon mu da bibiyan mu a shafinmu na YouTube. A wannan rana ta 25 ga watan Janairu.
To ga wani saƙo daga Ya'u Ubaliyo Abubakar. A wannan ma'abocin Tarihi TV ne, tunda muka fara ma wannan shiri na kai tsaye kusan kullum muna samun wayarsa. Shi ne ce yana son bayani game da, to subhanallahi, network ɗin ya ƙara ɗaukewa. Amma dai iyaka abin da na gani kafin network ɗin ya dawo shine yana son bayani ne shi game da zaman da aka yi tsakanin Janar Gowon da Ojukwu a Ghana, wanda ya ce shi ne ya haddasa yaƙin basasan Najeriya. To wannan taro dai shine Aburi, shine taro ne na Aburi a Ghana, wanda a tarihi aka fi saninsa da Aburi Accord, wato yarjejeniyar Aburi. Yarjejeniyar Aburi ba ita ta haddasa yaƙin basasa ba, a'a, shine dai mataki na ƙarshe wanda daga shi da aka kasa daidaitawa a wannan waje aka yi yaƙin basasa. A bayan da aka yi juyin mulki na farko, sai ya zama cewa an wayi gari a cikin waɗanda suka jagoranci juyin mulkin nan mutane biyar, huɗu daga cikinsu Igbo ne.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bayan an yi cewa Igbo ne suka jagoranci juyin mulki, kuma waɗanda aka kashe sai zama an kashe Hausa, an kashe Yarabawa, ba a kashe Igbo ba. An kashe firimiyan Arewa, an kashe firimiyan Yamma, amma firimiyan Gabas da firimiyan Yamma ta tsakiya su ba a kashe su ba. A shugaban ƙasa, prime minister an kashe shi, shugaban ƙasa kuwa wanda yake Igbo ne shi ma baya ƙasar. Har ma ake zargin ma kawai ce masa suka da Allah ka ɗan kauce za mu yi aiki. To kuma da aka ce an karya juyin mulkin, wanda ya zama shugaban ƙasa sai ya zama Igbo ne, wato Lieutenant General Aguiyi Ironsi. Bayan da Aguiyi Ironsi ya karɓi mulkin Najeriya a matsayinsa na Igbo, sai ya zama kuma na farko waɗannan mutanen da su suka juyin mulki har suka karkashe waɗannan manya, sai bai ɗauki mataki a kansu ba. Sannan kuma sai aka ga ya fara ɗaukar waɗansu matakai na fifita Igbo akan ragowar al'ummar Najeriya.
Al'ummar Igbo
Wannan ya jawo aka yi juyin mulkin ɗaukar fansa, su kuma 'yan sojoji na arewa suka yi juyin mulki bayan wata 6, wanda shi ɗaukar fansa suka fito yi akan wannan karkashe 'yan arewa da aka yi, musamman sojoji da aka kashe na arewa, manyan sojan arewa su Brigadier Zakari Maimalari, su Abogo Largema, su Pam da sauransu duk da aka karkashe. To da suka wannan juyin mulki, su sun so ma su raba Najeriya ne, kowa ya ɗauki tasa kawai. A sun yi sun ɗauki fansa kuma su koma ƙasa arewa ta zama ƙasa mai zaman kanta, su kuma kudu can su zama ƙasa mai zaman kanta. To ba su cimma nasara haka ba, aka zo dai aka sha gwagwagwa da aka daidaita, sai aka ba da mulki hannun Yakubu Gowon wanda yake ɗan arewa ne. To tun daga nan aka samu cewa shi Odumegwu Ojukwu, wanda yake shine gwamnan gabas, shi kuma ya ƙi amincewa da Yakubu Gowon a matsayin shugaban ƙasa. To kuma waccan rigingimu dai na ɗaukar fansa ba a daina ba, ana ta samun tashin tashina, ta kai al'ummar Igbo suka yi ƙaura ma daga arewa suka yi ta komawa garuruwansu, su ma daga can suka rinƙa koro mutanen da suke ba 'yan waɗannan garuruwa ba. Don haka suka fara shiri cewa za su kafa ƙasa tasu mai suna Biafra, su fita daga Najeriya su je su ci gashin kansu. To waɗannan abubuwa da sauran abubuwa ire-irensu su ne suka jawo yaƙin basasa. To amma a ƙoƙarin kar ta kai ga yaƙin basasa shine aka yi ta ƙoƙarin inda za a zauna a tattauna. To duk inda Yakubu Gowon ya nemi Ojukwu ya zo su zauna, sai ya ce shi ba zai zo ba saboda babu tsaro, ba shi da garanti za a iya kare lafiyarsa. Shi ne shugaban ƙasar Ghana, wanda shi ma na mulkin soja ne a lokacin, ya yi juyin mulki ya zama shugaban ƙasa, sai bawa ya ce Najeriya babbar yaya, bai kamata a ce ana haka ba. Shi ne ya ba su dama su zo Ghana a tattauna. To wannan tattaunawar da aka yi a Ghana ita ce tattaunawar da ake kira a yarjejeniyar da aka cimma a wajen, ita ce yarjejeniyar Aburi. A wajen yarjejeniyar nan shi Ojukwu ya je da shiri, su kuma sun je ne kawai ga ɗan uwa abokin aiki an zo a sasanta ka kai da abin da kake fa ba daidai ba ne ba, a share wannan magana da Allah, a dawo a haɗa kai a ci gaba da aiki. Shi kuma ya zo da shirinsa da daftari a rubuce da tsarin me yake son a yi. Don haka duk abin da Ojukwu ya ce yana buƙata, aka ce an amince, an amince, a dai fasa dai yaƙi. To daga cikin abin da aka amince shine za a ce kowa zai janye dukkan sojojin da suke Najeriya, kowa ya koma jiharsa ta asali, a ɗan koma a ɗan sarara tukunna, sai an kowa ya je ya kintsa gida kafin a zo a sake dunƙulewa a kafa Najeriya. To bayan sun dawo ne su jami'an gwamnati suka nusar da shugaban ƙasa Yakubu Gowon cewa a to wannan idan ka amince da haka, ai ka amince a rusa Najeriya kenan. Dan haka sai Gowon ya ce ya janye daga waccan amincewar da ya bayar a Ghana. To daga nan sai ya zama kuma babu sauran jituwa tsakaninsu, babu wata hanya kuma da za a saurari juna. Wannan ne ya sa ma farkon kafin a fara yaƙi, farkon lokacin da za a sanar da kafa ƙasar Biafra, za ka ga yana daga cikin taken al'ummar Biafra sukan ce "On Aburi we stand", wai muna nan mun kafa, muna tsaye akan abin da aka amince da shi a Aburi, to mu ma muna akan wannan muke, ba za mu motsa ba.
Masha Allah. To akwai saƙonni daga shafinmu na TikTok. Akwai wato Kano da kewaye, ka san sunayen TikTok ne ga su nan.
To bismillah.
Ya ce ina muku fatan alkhairi. To muna godiya sosai. Ya ce da Allah a bani labarin Kano. To mu san me yake tambaya kai tsaye ba, Kano da girma.
Girma.
Akwai Adam D Plan ya ce Assalam, ina muku barka da dare. Shin ƙasar Hausa ta taɓa yin yaƙe-yaƙe kafin jihadi? Wannan shine tambayar Adam D Plan.
Yaƙe-yaƙe kai. Yaƙe-yaƙe kai. Ai duk inda yake akwai daula to akwai yaƙi. Ko ina a duniya ba inda ba a yaƙe-yaƙe, kuma gashi ai har yanzu ba a daina ba.
Ba a daina ba.
Ai duk sanda aka ce yanzu ga wata daula ga shugabanci, wato an iyakance an ce nan namu ne, nan ba namu ba ne, nan na su wane ne. To ai za a ga cewa buƙata ta sa kuma akwai wani abu a can ɗin da ake buƙata. Ko kuma a'a, ku da kuka haɗu a nan ɗin kuka ce kun kafa ƙasa, kun kafa daula, kun ko gari ne ko ƙauye ne ko wane ne da a yadda duniyar ta faro, sai ya zama cewa kun taru ne kuna kuma aikin ci gaban kanku, kun tara arziki, ba mamaki kun yi noma, kun wane ne. To waɗansu can kuma da ba su yi noman ba suna hangen ku.
Sai su ga cewa banza ta faɗi, bari su zo su kai muku farmaki.
Su kwashi ganima ba?
Su kwashi ganima.
Gaskiya ne.
To gaskiya an sha yaƙe-yaƙe iri-iri a ƙasar Hausa tun tale-tale da ba ma za mu iya ƙididdige adadinsu ba.
To ga wanda akwai layinmu da muke bayarwa na 090 ya ɗan samu matsala, ga masu bibiyan mu kai tsaye za su iya kira a 070 3696 4 wato 8481, 070 36 96 84 81, 07
To na ga kuma kamar abin nan ɗin ya kuma sauka.
A network ba?
Eh. So yanzu kamar ya dawo, amma sai an taɓa.
Sai yanayin service ɗin.
A da service ɗin ya katse sai kuma ya sauka.
To 070 ita ce lambar da za ku iya
Yawwa, alhamdulillah, yanzu kamar ya dawo.
Da saƙo 07036968481, 07036968481. Wannan ita ce lambar da za ku iya kiran mu idan ba ku same mu a ita wacce muka ɗora muku ba. Akwai saƙonni na fatan alkhairi, amma kafin nan Ina ga za
Muna godiya ƙwarai. To madalla, muna jin ka.
To ba mu da na yi farin ciki sosai da haɗuwa da ke so da ina bibiyar shirye-shiryen ka tun kana Freedom.
Allah sarki, ina godiya ƙwarai da gaske. Wace shawara gare ka to ga Tarihi TV ko tambaya?
Maka fatan alheri a rayuwa sosai.
To amin ya Allah, na gode tare da kai.
To ni dai da Allah son samu a ce son samu a ce kun ware wanda Allah ku da kamar mu da muke bibiyan abubuwan muna nesa. Wani zubin muna samun labari sai zanto kwafin kwafin ne bai zama full ba. To da Allah inda yadda za a dinga samun, yadda za mu dinga samun shi complete, da Allah muna so.
A inda za ku samu complete shine a YouTube, tashar Tarihi TV. Wannan kan ba a karkatse yake ba.
To, da fatan dai
So da fatan dai ka ji mu, kuma masu yana daga cikin muhimmin, wannan muhimmiyar tambaya ce, yana daga cikin dalilin da ya sa muke wannan shiri.
So ga ni ina ga ya dawo layin namu ɗayan shi ma.
To. Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da yamma.
Mun wuni lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To, Abdulbasit ne da ya dawo.
To sannunka da dawowa.
Yanzu na to ga ya hana ni in ji tambayar da na yi. Na ta yanke ta nan can kuma na koma na ji na to ga haƙi bari in hau in sauka. Amma yanzu na kun dawo kamar ya ɗan lafiya ko?
Eh, ya yi lafiya yanzu, amma dai ka san network ɗin ne ba shi da garanti. Ga shi dai.
To, ta mai gida ya ce a Najeriya muke, sai haƙuri.
To ya yi kyau.
Yawa.
Eh, to tambayar ka dai na ƙoƙari a taƙaice dai na ansa cewa shi Hassan, shi Ciroman Katsina Hassan shi ne kake tambaya kai ba? To ya yi gwamna ne na Arewa, ya yi gwamna na jihar Arewa a Najeriya. Bayan ya yi gwamnan jihar Arewa kuma a mulkin Aguiyi Ironsi a zamanin Gowon kuma shi ne ya samu ci gaba, ya zama shugaban soja, har ya zama kuma kamar mataimakin shugaban ƙasa. Amma mulkin soja ba haka suke cewa ba, suna cewa babban hafsa a fadar shugaban ƙasa, kafin kuma ya zo ya ritaya.
Daga kamar yadda muka ce, a rana irin ta yau 25 ga watan Janairu na shekarar 2012 aka sallami babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Hafizu Ringim daga aiki, yayin da a rana irin ta gobe kuwa, wato 26 ga watan Janairu na shekara ta 2009, gwamnan Yobe ya rasu.
Allah ya gafarta.
Sai kuma ranar 27 ga watan Janairu ta shekara ta 2000 shari'ar Musulunci ta fara aiki a Zamfara. A rana irin ta 28 ga watan Janairu na shekara ta 2016 Gwamnati ta wato soke buɗe makarantar Gwarzo da aka zargi ɗalibanta da neman maza. Ina ga za mu ɗaga kafin mu dawo mu ci gaba da wancan. So network dai gashi nan, network busy.
Subhanallah.
A ranar 28 ga watan Janairu na shekara ta 2016 shine gwamnati ta sake buɗe makarantar Dr. Hassan Gwarzo da aka zargi ɗalibanta da neman maza. Yayin da a ranar 29 ga watan Janairu na shekara ta 2009 Hizba ta hana zanga-zangar zawarawa a Kano. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Barka da yamma.
Yawa, na tare da a Tarihi TV.
Eh, kana tare kai tsaye da Tarihi TV, wa ke magana?
A nan ya alhamdulillah, suna na Tsayar Muhammad Mai Hula, kuma ina sauraron ku daga nan garin Abuja, Najeriya.
To, barka da dare, ka yi ni lafiya?
To, alhamdulillah.
Madalla.
Abubuwa suna faɗakarwa da ilmantarwa ƙwarai da gaske. Wallahi ana samun buɗewar ƙwaƙwalwa.
To, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Wace To, subhanallah.
Shi ma dai network ɗin ya sa Busy. Yau matsalar network ɗin. Akwai saƙo da ya shigo ya ce, "Assalamu alaikum gidan jaridar Tarihi TV, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Allah ya ƙara ɗaukaka. Na fara bibiyar ku a dalilin tarihin mulkin tsohon shugaban ƙasa Janaral Sani Abacha. Zan so ka bani labarin dalilin da ya sa Aliyu Gusau ba a jinsa cikin gwamnatin Abacha ba kuma, sannan kuma me ya haɗa su da Colonel Lawan Gwadabe." So wannan shi ne.
Wannan tambaya taka ban san ansar ta ba.
Mun tsaya a na tarihi na a rana irin ta yau, ga kuma waya nan ta ƙara shigowa, bari mu ji wa muke tare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya gajiya, ya kuke?
Alhamdulillah, kana tare da Tarihi TV, da wa muke magana?
Eh, to muna magana kai tsaye da Tarihi TV.
To, muna sauraron ka.
Muna sauraron ka.
Sunana Umar Bari.
Umar Bayis.
Eh, Sarki Bariki daga Adamawa.
To, sannan ka sarkin bariki daga Adamawa.
Eh, muna jin Tarihi TV, muna ganin, muna bibiyan gaskiya, muna ka yana ƙayatar da mu, muna jin daɗi.
Kai, muna godiya sosai sosai.
To, lallai ina so in tambaya ko za a lissafa mana tutocin Shehu Usman Dan Fodiyo a Najeriya.
Tutocin Shehu Usman Dan Fodiyo a Najeriya.
Eh, sarakunan da suke riƙe da tutoci.
To, madalla.
To, ka ji tambayarsa.
To, shi ma dai ban sani ba wannan, sai dai a tambaya. Akwai waƙa ta Malam Sa'adu Zungur yana cewa tutocin Shehu Mujaddadi 12 ne Najeriya. To amma ba za su iya zuwa A ka ba yanzu.
A ka ba. To, abin nan da muke faɗa na a rana irin ta yau, ɗaya ne ba mu ƙarasa ba, shine na wato 30 ga watan Janairu. Za ku ji mu da shi, bari mu ji da muke tare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da yamma, kana tare da Tarihi TV. Da wa muke magana?
Barka da kana magana da Kamal daga nan Nasarawa.
To, Kamal.
To, ina fata ina muku fatan alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryen da ya kamata.
To, muna godiya sosai.
Sannan muna so a baka tarihin nan John Hamza Al-Mustapha, babban dogaran Sani Abacha.
To madalla.
To, muna godiya.
Muna godiya. Tarihin Manjo Hamza Al-Mustapha, insha Allah in kana bibiyan mu zaka ji mun kawo. Ga wani saƙo kuma da ya zo kai tsaye ta shafinmu na YouTube daga wani mai suna Waiwaye, ya ce, "Assalamu alaikum, barkanku, ina tare da ku a koyaushe, musamman Maude, don tun muna yara muke bibiyarsa daga Freedom Radio." Kai, ni ɗan nawa nake har zuwa nan Tarihi TV. Ni ma dai zan fara kawo tarihin a YouTube ranar 7 ga watan Fabrairu na shekarar 2025. To, muna maraba da kai, muna godiya Waiwaye. A jama'a kun ji, ga wata tasha a YouTube yanzu na ganta, ban san ta ba tukuna, amma dai sanarwa ce kenan ya kawo cewa in Allah ya yarda daga ranar 7 ga Fabrairu shi ma zai fara kawo tarihi a cikin tashar Waiwaye. To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, duk sai mu ci gaba da bibiya muna ƙaruwa. Da kuma wani Suleiman Muhammad ya ce, assalamu alaikum. Ina jin daɗin shirye-shiryenku kuma ina bibiyar ku a kowane lokaci, kuma ina downloading kusan duk shirye-shiryenku. Tambaya na, shin menene asalin abin da ya jawo juyin mulki a nan?
Abin da ya fi jawo juyin mulki a nan.
Eh. So, in ka tambayi kaza hanyar rafi, tambayi agwagwa ka sha labari. Su masu juyin mulkin, su sojojin, gaskiya su za su fi sanin menene ainihi. Me suke cewa? Cewa suke gwamnati ta lalace. Amma duk wanda ya zo ya ce gwamnati ta lalace ɗin, ya zo ba gyara gwamnatin yake ba. Amma duk wanda zai juyin mulki zai ce ya zo juyin mulki ne saboda gwamnati ta kasa, an bar ƙasa cikin matsala da waye wa bla bla. Amma idan ya hau, sai kuma labari ya sha Yawwa, tun daga juyin farko har zuwa na ƙarshe, da wanda suka yi nasara da wanda ba su yi nasara ba, duk abin da suke cewa shine za su juya gwamnati ne su karɓe mulki, saboda suna ga cewa su ne waɗannan sun kasa gyara Najeriya, su za su gyara ta.
bamban. Abin san ma. Akwai saƙo daga shafinmu na wato WhatsApp, ya ce shin da gaske ne CIA ta Amurka tana da hannu a kashe General Murtala Muhammad?
To, ita CIA, wato Central Intelligence Agency, a hukumar leƙen asiri ta Amurka, ana zarginta tana da hannu akan juyin mulki da abubuwa da yawa a ƙasashe daban-daban na faɗin duniya. Kuma haƙiƙa da akwai matsanancin zargi akan cewa da hannun CIA akan wannan yunƙuri na juyin mulki ga Murtala. Ko kuma a dunƙule in ka ce CIA, you are too specific, a dunƙule ana ganin ƙasashen Turawa. Amma zargin ma dai ya fi ƙarfi akan Birtaniya, ba Amurka ba. Abin da ya sa kuma a lokacin akwai abin da ake kira Cold War, yaƙin cacar baki tsakanin manyan ƙasashen duniya, a nan ɓangaren Amurka, a nan ɓangaren tarayyar Soviet, USSR, United Soviet Socialist Republics. Ita ce Rasha kenan, da wasu ƙasashe 14 da suke ƙarƙashinta suka haɗu suka kafa wannan tarayya a wancan lokaci. To shi Janar Murtala ya je wani taro na OAU wanda ya ce "Africa has come of age." Waɗanda suke gaba da mu, wanda suka yi boko a shekarun gaba da mu, kusan da yawansu tun suna yara sun haddace wannan jawabi na Janar Murtala na "Africa has come of age." To.
To masu sauraro, kada ku sha'afa, kuna ci gaba da kasancewa da mu daga nan Tarihi TV, inda muke kawo muku shiri kai tsaye da muke tattaunawa tare da ku masu kallon mu a koda yaushe. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan shirin yana ba ku dama na shigowa ku yi tsokaci ko kuma ku yi tambaya kan shirye-shiryen da muke kawo muku da ma abubuwan da suka shige muku duhu. Za ku iya samun mu kai tsaye a shafinmu na Facebook Tarihi TV da TikTok da kuma YouTube, duka Tarihi TV. Sannan za ku iya kiran mu kai tsaye ko ma wato turo mana da saƙon karta kwana ko ta shafin WhatsApp a 09077903041, 09077903041. Wannan ita ce lambar wayar da za ku iya samun mu.
To madalla, muna cikin gabatar da shiri kuma sai aka samu matsala ta na'ura, gashi hasken ma ya janye. Don haka aka ce in abu ya gagara, to alhamdulillahi, muna tare da jami'ai, gashi nan suna ta iya ƙoƙari. Abin ana ƙoƙari a gyara, alhamdulillahi an samu ya dawo. So muna magana ne akan cewa wai ko CIA ne suka kashe Murtala. Wannan in ba mutum shi ma jami'in leƙen asiri ba ne, ko kuma daga baya CIA an samu an saki bayanai, to gaskiya babu yadda za a yi ka ce tabbas CIA ne. A wancan lokaci dai wancan magana da Janar Murtala ya ta nuna cewa Afirka ta Botsare ta za ya kamata Afirka ta daina sauraron Turawa, ya zama cewa an bar Afirka su suke juya kansu. Wannan ya sa tabbas Turawa sun ƙyamace shi, hankalinsu ya tashi, sun ga cewa a yadda suka maida nahiyar Afirka ta zama wajen da suke sata arzikinta su tafi da shugabanni sakarkaru, to kamar wannan ba zai amince ya ci gaba da haka ba kenan. To ba a jima ba aka kashe shi, kuma sai ya zama cewa gwamnatin Najeriya ta zargi cewa Birtaniya tana da hannu da shi tsohon shugaban ƙasa Gowon. Dan dalilin ma wannan juyin mulki shi sai da aka samu saɓani, aka kori jakadan Birtaniya a Najeriya, Najeriya ma suka ɓata da Birtaniya, sai a hankali ne aka samu aka daidaita daga baya.
Akwai daga shafin masu bibiyan mu kai tsaye, Baban Mahmud ya ce, wallahi ban taɓa jin cewa Janar Hassan Katsina ya kai matakin mataimakin shugaban ƙasa ba sai yau. Allah ya albarkaci Tarihi TV da mu baki ɗaya.
To amin ya Allah.
Wannan ya ce, Yakubu Laminu ya ce, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, daga Yakubu Laminu, unguwar Modu, to Modu Ganari, tashan Kano, Maiduguri.
To muna godiya mutanen Maiduguri.
Kasan 'yan Maiduguri na bibiyar Tarihi TV sosai.
To muna godiya sosai, alhamdulillah.
To ga dai saƙonni nan da suke ta shigowa da na fatan alkhairi duka dai. Ga wani nan ban sani ba, kai tsaye na ta biyo mu ta live ta shafin TikTok.
To bismillah.
Da muke, to network ɗin ne da yake ta yi mana wasa.
To madalla, ga waɗansu saƙonnin da suke ci gaba da shigowa ta YouTube. Da akwai wani Funny Animal TV ya ce, Assalam, da fatan kuna lafiya, ina muku fatan alkhairi. To muna godiya. Ya ce muna bibiyar ku, muna buƙatar bayani akan Isawa, inda hali kuma muna so ana kawo mana tarihin jamhuriyar Nijar, ko da jefi-jefi ne, game da Turawan mulkin mallaka. To alhamdulillah, in kana son bayani game da Isawa, kamar yana daga cikin abin da muka kawo a cikin shirye-shiryenmu da suke nan kan YouTube a shekarar 1913. Mun yi bayanin Isawa, sannan kuma shirye-shiryenmu na gaba za ka ji muna ci gaba da bayani akan halin da suka shiga bayan nan. A jamhuriyar Nijar kuma shi ma idan Allah ya yi za mu kawo, amma a wannan shirin da muke gabatarwa sunansa Najeriya a ƙarni na 20, ba Nijar ba. So in abu ya shafi Nijar za ka ji mu. Yanzu mun shiga inda aka fara yaƙin duniya na farko, 1914 zuwa 1915 da 18. In kana bibiye da mu a cikin shirye-shiryenmu za ka ji yadda dakarun sojan Najeriya aka kwashe su suka kai tallafi Nijar, lokacin da mutanen Libya su kuma suka yi tawaye suka shigo Agadez, daga nan suka tasamma Tasawa da Madawa da har da su Maraɗi. To in Allah ya yarda za ka ji kuma duk wani abu dai. Bayan wannan kuma muna wannan shiri muna jin shawarwarin ku saboda mu san irin shirye-shiryen da za mu kawo muku nan gaba. Bayan shi wannan shirin da muke kawowa, muna da fata da kuma burin mu ga cewa muna kawo muku dukkan shirye-shiryen da kuke buƙata. Da haka in Allah ya yarda za ka ji mu nan gaba. Akwai Muhammad Ali Usman, Assalam Rabi'u Maude, ku juya salo ba da tarihi kamar tarihi Sa'adu Zungur da Aminu Kano. Aha, to bayanin da kake kenan cewa muna yin tarihin Najeriya, kai kuma kana ga mu rinƙa yin tarihin mutane. To in Allah ya yarda za mu yi. A Tarihi TV ba mu fara yin tarihin mutane ba, amma muna karɓar shawarwari daga gare ku, za kuma mu yin, amma akwai mutane kaza da ake faɗa a ce ku mana tarihin wane, ku mana tarihin wane. To za muna nema kuma mun fara tattarawa kafin kuma mu shirya mu zo mu yi. Wannan ƙara ka dakatar da ita tukunna. Masu kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da yamma.
Barka da wannan lokaci, ya aiki?
Alhamdulillah, mun yini lafiya. Da wa muke magana?
Daga jihar Niger.
To sannan ka.
Ibrahim Muhammad.
To sannan Ibrahim Muhammad, barka da shigowa.
Sai dai ina jin sautin ne kasa kasa.
To.
Na'am, yawa yanzu ina.
Kana ji yanzu?
Na ce akwai waɗansu abubuwa nake neman ƙarin bayani a kansu.
To Allah ya sa na sani.
Yawa, a Zungeru kasancewan akwai waɗansu kaburbuka kan Waɗansu duwatsu na waɗansu Turawa. To za a ga har zuwa yanzu hakan nan ana gadin su ma, ana gadin na Turawa ne manya manya. To amma akwai wanda ke magana akan cewa akwai wani ko ya yi gwamna ne na menene na lokacin Turawa ɗin nan. So ban san ko za mu iya samun tarihi akan waɗannan kaburbukan ba.
To Malam Ibrahim, to Malam Ibrahim, ba ni da masaniya kwata-kwata akan kaburburan Turawa da suke Zungeru. Amma dai tunda ka turo da wannan tambaya, in Allah ya yarda mun rubuta ta mun ajiye, kuma za mu tambayi masana a hankali, kuma za ka ji za mu samo wannan ansa, za mu zo mu gaya maka.
Ga kira na.
To bismillah.
Da muke tare daga shafinmu ne na TikTok. Assalamu alaikum. So, bari mu ga wani nan yana shigowa shi ma. Assalamu alaikum, da muke tare. Assalamu alaikum. So, bari mu ga wani nan yana shigowa.
Tana echo.
Kira na tana echo, tana dawowa.
So ga wani mai tambaya, Mai Biredi TV, ya ce, "Assalamu alaikum, muna ƙaruwa da shirye-shiryenku na tarihi, Allah ya ƙara ɗaukaka." To Honorable Mai Biredi, muna godiya. Ku ne manyanmu a cikin wannan lamari na YouTube. Muna godiya da wannan fata alheri, kuma Allah ya ƙara girma. Ga kuma saƙo shi ma dai a YouTube daga Musa Adamu, wanda ya ce, "Assalam, ina muku fatan alkhairi. Wai shin dan Allah kuɗin da ake cewa Abacha ya kwashe zuwa ƙasashen yamma gaskiya ne ko kuma kawai shirin siyasa ne?" To Musa Adamu, kuɗin da ake cewa Abacha ya kwashe zuwa ƙasashen yamma gaskiya ne. Ya kwashe ya kai ƙasashen yamma, kuma waɗansu daga ciki ana dawo da su.
Ina ga ko zamanin gwamnatin baya ma akwai kuɗaɗen da aka daddawo da su da yawa.
A sosai kuwa, sosai. In dai ba kuma shirin har ya kai kuma mutane su yi ta ɗaukan maƙudan kuɗaɗe tsaba ba, suna dawo mana, suna kawo mana su ce Abacha. Abacha da ya rasu yanzu ba shi da wani tasiri da zai yi wa kowa a duniya, balle a ce ana yi ne don a ɓata masa suna. Kawai a matsayinsa na ɗan uwanmu musulmi, muna fatan Allah ya sa ayyukansa na alkhairi, waɗanda yana da su rututu masu yawa, Allah ya sa su rinjayi dukkan kurakuransa.
Amin. Ana ya ce, "Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Da Allah ina so a sani a cikin group ɗinku na WhatsApp."
To, wannan
To muna da channels na WhatsApp da muke da shi. Idan kai magana ta wannan number wayar da take kan screen, wato 09077903041, in kai mana magana insha Allah za mu tura ma link na channels ɗinmu na WhatsApp, sai ka yi joining. Kuma duk abin da muka sa a shafukanmu na YouTube da Facebook da TikTok ma muna kawo shi wannan, za ka iya bibiyan mu kai tsaye. So ga saƙonnin nan dai network ne yake ta ɗaɗɗaukewa.
To madalla, muna godiya kuma muna ƙara neman afuwar ku waɗanda kuke tare da mu akan yadda muka ta samun matsaloli na network da tsaikon na'ura da aka samu da sauransu. Duk da haka kuka daure, kuka cije, kuka kasance tare da mu. Ina ga tunda network ya ƙi ba mu haɗin kai, dole haka ya kamata kuma mu gintse shirin a halin yanzu. Da fatan Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku ci gaba da bibiyar mu, mu kuma kafin sannan Allah ya yarda sai in ta kama ne ma mu canja layin da muke amfani da shi na network ɗin, sai mu canja don a samu kyakkyawan tsari da za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri. So a madadin
Aminu Abdullahi Ibrahim
da kuma su jami'anmu na bayan fage, Maude Rabi'u Gwadabe nake cewa Allah ya kai mu mako mai zuwa cikin alkhairi.